Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Manar Garba Ato, wanda aka fi sani da MNR Nigerian Voice. A wagga sabon channel mai suna MNR Nigerian Voice TV, mun yi ta ne domin ku. Don haka, dan Allah ku danna mana subscribe, ku danna mana like. Sannan kuma bugu da ƙari, yanzu mun zo ne domin mu kawo muku wani sabon abu wanda ba kowa ya san da shi ba a WhatsApp. Za mu nuna muku yadda za ku sa security a WhatsApp ɗinku, wanda ko kai a ko ke ko kai ko wanda ba kai ba dai ba zai iya buɗe WhatsApp ɗinka ba sai in ka yarda mai. Don haka ku kasance da MNR Nigerian Boy TV domin samun shirye-shirye irin wannan. Mun gode, mu shiga aikin.
Kamar yadda muka yi alƙawarin, za mu nuna muku yadda za ka samu WhatsApp ɗinka fingerprint. Don haka ku biyo mu cikin wannan bidiyon ku ga yadda aikin zai gudana. Da farko abin da za ka yi, za ka shiga application ɗinka mai suna WhatsApp, gashi nan. Gashi nan. Kana shiga, kana zuwa application ɗinka mai suna WhatsApp, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, zai nuna ma fuskar shi kamar haka. Kawai abin da za ka yi, za ka zo nan wurin ɗigo-ɗigo ɗin ga guda uku nan sama. Kana zuwa ɗigo-ɗigo nan sai ka taɓa su. Kana taɓa su, kai tsaye zai nuna ma wannan fuskar. Yana nuna ma wannan fuskar, ga wani guri an rubuta setting. Kana zuwa nan gurin setting sai ka taɓa. Kana taɓa shi, kai tsaye zai kawo ka profile ɗinka na WhatsApp. Kana zuwa profile ɗinka na WhatsApp, abin da za ka yi kawai sai ka taɓa wannan account, gashi nan. Kana taɓa account ɗin nan, zai kawo fuska kamar haka. Yana kawo wannan fuska kamar haka, za ka ga wani wuri an rubuta privacy a nan wajen da aka ɗan nuna makulli, gashi nan kana gani. Kana zuwa nan gurin sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, abin da za ka yi kawai ka zo ƙasa, ka zo ƙasa, ka zo ƙasa, ka zo ƙasa duka. Kana zuwa ƙasa duka, wannan gurin da kaga an rubuta fingerprint, gashi nan. Kai tsaye sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, zai nuna maka wannan fuska. Kana zuwa nan gurin za ka gane kashe, gashi nan. Kana zuwa kai tsaye, abin da za ka yi kawai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, kai tsaye zai nuna ma wannan fuska. Yana so ka sa fingerprint ɗinka, yatsanka wanda ka sa security a wayanka. Kana taɓa, kai tsaye zai nuna ma wannan. To a wannan fuskar da ya nuna maka, yana so ka yi zaɓi ne. Na ɗai, yana so ka zaɓa cewa duk lokacin da wayar ta yi low, ta yi bacci, ma'ana tana ɗagowa sai kawai ta ɗago da security. Na biyu kuma, ko ka hito wayar, sai bayan minti 1 za ta shiga security, WhatsApp ɗinka zai kulle. Na uku, sai bayan minti 30 WhatsApp ɗinka zai kulle. To abin da dai ya fi nan gurin shine ka zaɓi wannan na ɗaya, gashi nan. Yawwa, kawai kana zaɓa ka kai clicking saman shi, kai tsaye zai nuna maka duk lokacin da ka fito WhatsApp ɗinka ka koma sai ka ƙara sa hannunka. Yawwa, yanzu misali kamar haka, kai tsaye za mu zo ga application ɗin mai suna WhatsApp. Muna zuwa application ɗin mai suna WhatsApp, muna taɓa shi zai ce mu sa wannan yatsan da muka sa ɗazu. To kawai kai tsaye sai mu bashi dama ya buɗe, mu taɓa. Kawai muna taɓawa zai buɗe mana. Kun gani, kai tsaye zai kawo ka wannan fuska. Daga nan muka kawo wannan ƙarshen bidiyon. Dan Allah kada ku manta da subscribe, kuma ku danna mana ƙararrawa domin duk lokacin da muka saki sababbin bidiyo su kai gare ku. Sannan kuma bugu da ƙari, kada ku manta da like da kuma share, domin idan kuka yi like tana ƙara mana ƙarfin gwiwa ga YouTube. Sannan kuma ita share tana taimakawa zuwa ga abokananku, kowa ya gani ya ƙaru da wannan fasahat.